Sai ka ga kallo ya fi komai fitina ko? Balle wannan halin rayuwar da ake ciki. Namiji ba shi da fitina da ke tayar masa hankali kamar kyan mace. To kuma duk inda zaka kalla shi ita zaka gani. To ya zaka yi kenan? Eh? Ya za a eh? Ya guddu min absarihim. Lokacin da ba su da yawa kenan. To amma yanzu fa sai ka rufe ido ka kana tafiya kuma ka fada rami. Ya guddu min absarihim wa yahfazu furujahum. A anya wannan ya san fikihu sosai kuwa? Eh? A? Fattaqullaha mastata'tu. Ai ana tambaya kice to yanzu ya za a yi da mutum an ce mata wa karna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula wa qimna ba haka aka fada ba. To yanzu ta ita kanta waje ta samu kanta. A ba waje ta samu kanta ba. Duk ɗan shekara 30 40 ta san lokacin da mata ke gida? Duk ɗan shekara 30 40 ta san lokacin da mata ke gida? Suke kulle gida? Eh? Ina ta sani? Waje ta sani. Waje ta sani. Da bature yazo yana so ya rikita wa mutane lissafi ba haka yi ba, yana zuwa Kano ya ji kiran sallah sau biyar, ya ce wannan mai kiran sallah wa yake ba, aka ce ba mai biyan shi kwatakila da yunwa ma yake kwana, amma Allah zai zo ya kiran sallah sau biyar. Sai ce yanzu da abinda muke nema din ba za mu ci nasara ba. Sai suka tattara suka je sautin Zaria, suka je suka cusa musu guba yayyan musulmai. Ba za mu ci nasara ba yanzu ko shedan ya sauko Kano za a fi ƙarfin shi. To ya za a yi? Za mu shimfiɗa musu da kansu za su zo su ya ce ko ka haddace alkur'ani kai ba malami ba ne, sai ka yi firamare sakandare, shi ne za a baka teburi da albashi. Ba haka ba ne ba? Shi ne za ka hau motan gwamnati. Sai ya tafiyarsa ya barka da wannan. Ko mutum ya haddace alkur'ani ya ba malami ba ne. To da ya tafi yana can yana shirye-shiryen shi na barna. Ya za ta tashi shekaranta nawa a gida? 7. Wa za ta sa ta firamare? Da safe kakarta ko wata za ta bata koko ta sha, ta bata takalminta ma ta sa ta je makaranta, ta dawo da azahar. Haka za ta yi shekara nawa? Shekara 6. Ta gama firamare kenan. Lokacin za ta je ta nemi journey instruction ko uwarta ko ubanta ko kawunta ko babbanta ko wanta, waye zai je nemo mata? Za a nemo mata a kai ta ina? A kai ta boarding. An raba ta da gida kenan. Za ta yi shekara nawa ciki? 6, 3 kaza 3 kaza, ba 6 ba. A lokacin ma tana waje kenan. Yanzu shekaru ta da haihuwa nawa? 18. Nawa ta yi gida? Sauran ina ta yi su? Sa'an nan lokacin kanta ya waye, ta san sai ka iya turanci, sai ta iya rataye, za ta yi jami'a. Za ta je ta yi shekara nawa? 4 ko 5 ko abin da in ba yajin aiki shekara 4 ne. In ba yajin aiki shekara 4 ne. Inda yajin aiki kuma sai yanda hali yayi. A lokacin ba ta shiga university, ta iya ɗaura atamfa, ta iya shiga jama'a, ta ga duk abin da ake ciki, duk wahalhalu da ita za a yi da assignment da shiga bus da komai. Ba haka ake yi ba. Ba kwa ganin su ƙofar makaranta? Eh? Za ta yi shekara nawa? 4. Yanzu shekarunta tun da aka haife ta zuwa yanzu shekaru nawa? 22 ko da 3. Shekara nawa ta yi gida? Sauran shekarun nawa ina ta yi su? Sannan sai ka zo da gemun ka, ai mu ahli sunni, ahli sunna ne, abin na dai son aure ki, amma ya Allah ya ce wa karna fi buyutikunna. To kaga yanzu ka fara mata yare ba za ta fahimce ka ba, yare kake mata ba za ta fahimce ka. Duk wannan wahalhalun da dai da atamfara da komai ce in zauna gida?
A yanda zan zauna gida ne, mai yada ne da atamfa mai tsada, takalmi mai tsada? Takalmi mai tsada ana sa ne don a zauna gida? Atamfa mai tsada sa ake daura ake a zauna gida? A malam, ba za mu fahimci juna ba, ka je ka nemi daidai da kai. Ba haka ba ne ba? Shi ma yayi karatu, yayi boko, ya ga kyakkyawar ya yana son ta, amma kuma dole ta fita, ta je nan ta dawo, ta je nan ta dawo, shi kuma baya so. Ja gaskiya ai kin ga dai za muna so mu daura aure, ina son ki, amma ba za ki yi aiki ba. To me za ta yi? Me za ta yi? Ba za ta yi aiki ba, me za ta yi? Eh? A kai ma baka yi gaskiya ba. Zama aure, je ka kawai ka gani, zai ka ɗauko wanda za ta zauna zaman aure, ita ma ta samu ci gaba kenan. Je ka kauyen ku ka ɗauko ta, ita ma kana kawo ta ta fara cin shinkafa da man vaseline tana shafawa, to ita za ta yi ma zaman aure kafin ita ma ta waye. Amma wannan kai ka je ka ɗauko matsala, ka ɗaukan makanka matsala. Ba haka ba ne ba? Za ta zauna? To tun daga nan ba za ku fahimci juna ba kenan. Kana son ta, ta yi ma kyau, kyau nan da ka gani shi da ta yi wahala tunan kyau nan ya zo, ta iya ɗaura zani, ta iya ɗaura ɗan kwali, ta iya sa takalmi, ta iya rataye ɗin nan shekara 20 ta yi tana yi. Yanzu kai ka zo ka ce ta zauna maka gida. Dan Allah, za ku fahimci juna? Za ku fahimci juna? A me gefen ahli sunna. To sai na tambaya ta ce to wa qarna fi buyutikunna wala dum. Sai wani ce a wani ɗalibi shi da yake ya fi fahimta. Me ya ce? Eh? Kullum mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum zalika adna. Ba haka ba ne ba? Amma ka ce ta zauna gida, tun ita waje ta san kanta, ta samu kanta, ya za a yi ta zauna? Sai ka ce fitar da take yin, sai hukuncin ka ya zawo a cikin fita ɗin, ka gyara mata fita ɗin. A ɗauka ɗaya da zafi sun samu lafiya? Bukatar ku ta biya? Ya aka yi?
Matsaloli aka samu.
Sai da aka yi muku me?
Sai da aka yi saiti.
Sai da aka yi muku saiti. Haka kowa sai a yi mishi saiti. Ɗauka ɗaya da zafi, buƙatar ku ta biya? To ita waje ta tashi, kuma ka ce ai an ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliya, tana daure da atamfa naira 20,000. Ka ce ta zauna, watakila gidan ma baka da gidan kiki, gidan haya kake. Wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa kullil mu'minati yaghudduna min absarihin. Kin ga zaki je makaranta ko zaki je wajen kaza aiki, aka ce ki kaza, ki kaza, ki kaza, sai ka gyara mata wannan, shine za ku iya fahimtar juna. Amma an ka zo kana son ka gyara wannan, a'a, kai ma sai ka jiji. Ba haka ba ne ba? Shekarun ta 20 da duk waje ta yi, guda bakwai kaɗai ta yi a gida, ko shida ko bakwai shine kaɗai ta yi a gida, lokacin ma bata san abin da duniyan ke ciki ba. Yanzu ka zo ka je ka ce mata wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula. A a a